Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 28. Ni dai na kasa nutsuwa, hankali na ya kasa kwanciya. Ina ta fargaba kamar wani abin zai faru. Babu abin da zai faru. Amma duk da haka zan sa a kai ki gurin mahaifiyarki. Na san hankalinki zai fi kwanciya hakan ko? Amma ki yi haƙuri sai zuwa yamma. Kin san Udit ba sa bari a shiga duba mara lafiya da rana ko da safe. To amma waye zai kula da ita a can ɗin? Ba ta da kowa fa. Ɗauke hannunta ta daga kafaɗata ta shiga wani ɗaki. Bata daɗe ba ta fito ita da Husna da hijab a hannunta ta doso inda nake. Ta miƙo min hijab ɗin. Ga hijab ki saka sai Husna ta kai ki. Karɓa ne na saka sannan na bi bayan Husna wacce ta riga ta fita. Ko da muka fito ban ga Aliyu ba, ban kuma ga motarsa ba. Sai dai wayar da ya fasa tana nan a gurin. Husna ce da kanta ta buɗe min gidan gaba na shiga na zauna, sannan ita ma ta zagayo mazaunin direba ta zauna ta yau motar ki. Ta danna hon aka buɗe mana gate. Ata ki sa a ranki duk abin da Allah ya rubuta ba babu wanda ya isa ya hana. Zan miki rantsuwa cewa ya Ali bai da masaniya an cire wa mahaifiyarki koda. Ni ba zancen cire koda ne ya dame ni ba yanzu. Lafiyar ta ce ta dame ni. Na sani, kawai dai ina ganin kamar biki yadda da ya Aliyu ba ne. Ban sake ce mata komai ba, ita ma bata ce min ba har muka isa asibitin. A harabar asibitin ta yi fakin sannan muka doshi emergency. Da fara hana mu shiga akai sai da na musu ƙarya cewa ni nake jinyar mara lafiya a ciki. Sannan suka ce ni na wuce, ita kuma ta koma. Ki gaishe min da ita, an jima da yamma za mu dawo mu duba ta. To na gode. A haka muka rabu, ni ne ciki ita kuma ta juya ta koma. Da tambaya har na gane ɗakin da Nana take. A bakin ƙofar ɗakin na tsaya ina ta kallanta, ina ta fargaba kan na ƙarasa kusa da ita na ga wani abin wanda zai tashi hankalina. Musamman ganin robar jini a jikinta. Na sauke ajiyar zuciya ya fi a ƙirga sannan na ƙarasa cikin ɗakin. Na zauna a kujerar da ke kallanta. Baccinta take hankali kwance kamar ba mara lafiya ba. Sai fa hakan bai sa hankalina ya kwanta ba, domin haka Dr. Asim ya mana, ya nuna mana kulawa da tausayi, ashe shigo-shigo ba zurfi yake mana. Kaina na ɗora a saman gadon ina ta kallon fuskarta. Hakika ina ƙaunar mahaifiyata fiye da komai a duniyan nan. Idan har na rasa ta, to na yi babban rashin da babu wanda zai iya maye min gurbinta. Tun ina kallon ta ido biyu har bacci ya gaba da ni. Ban farka ba sai kusan azahar. Ban ɗakin da ke ɗakin na shiga na alaula, na dawo na shimfiɗa ɗan kwalina na sallah azahar. Na roƙa na lafiya da kariya daga dukkanin wani mugu. Ina cikin addu'a na ji an turo ƙofar ɗakin an shigo. Wani likita ne ya shigo ya nufi gurin jininta ya duba yadda yake tafiya. Sannan ya juya ya fita ba tare da ya ce mun komai ba. Misalin 4 da 'yan mintuna Momi ta shigo tare da Husna da Siyama da Amina, dukkansu ɗauke da kulolin abinci. Momi kuma tana riƙe da sallaya da fulo sai kuma zanin gado. Ya mai jikin? Momi ta tambaya. Bata farka ba, har yanzu ban san halin da take ciki ba. Za ta samu sauƙi insha Allah. Aikin ga goben Musin zai zo ya duba ta. Da an mata aikin za ta samu sauƙi. Ni dai ban ce mata komai ba bayan hannu biyu da na saka na karɓi kayan hannunta na ajiye. Sai kuma bargon na lullaɓa wa Nana. Sai kusan 5:30 suka bar asibitin. Kuma har tsawon lokacin ban ci komai ba saboda tashin hankalin da ke raina baya bari na ji yunwa. Duk bayan awa ɗaya sai likita ya shigo ya duba ta, da jinin ya ƙare sai ya saka mata wani. Bayan na idar da sallah magariba ina zaune akan sallayar da Momi ta kawo mana sai na ji motsin Nana. Da sauri na tashi tsaye na duba ta. Motsi take kamar mai mafarki, idanta kuma a kulle. Nana, Nana, na'am. Ta amsa murya can ƙasa. Wani daɗi ne ya rufe ni, ban san lokacin da na kama hannunta na riƙe ba. Nana sannu, na faɗa da yaren buzanci. Sai ta amsa da yaren tana ƙoƙarin buɗe idanta. Ta daɗe tana kallon silin kamun ta kalli inda nake. Ata, ta faɗa tana matsa hannuna da ke cikin nata. Ban san lokacin da na saki hannun nata ba na rungume ta ina murna. Wani daɗi ne ya lulluɓe ni sai hawayen farin ciki suka fara zubo min. Nana kin gane ni? Hannunta ta saka ta shafa kaina tana lumshe ido. Mun ɗauki tsawon lokaci a haka har sai da likitan ya shigo sannan na sake ta. Na koma na zauna, shi kuma ya duba ta ya cire mata robar jinin daga hannunta. Sai ya juyo ya kalle ni. Ke ‘yarta ce ko ƙanwata? Mahaifiyata ce, wani abin ne? Na tambaya gabana na faɗuwa. Ba komai, ya faɗa da murmushi a fuskarsa sannan ya juya ya fice. Ni kuma na matso da kujerata kusa da Nana. Nana kin gane ni? Sai na ga ta yi murmushi da idanta da suke lumshe. Ta sake kai hannu tana laliban hannuna. Da sauri na kai hannuna na riƙe nata sai ta jimƙe su jim a cikin nata. Rahama. Hawaye ne shar a fuskarta.
Jin Aliyu ya biyo yarinya hannun ya sa ta jin babu daɗi, zuciyarta har wani zafi take mata. Aliyu, baka saba min haka ba. Ka canza sosai, komai naka ya koma kamar ba kai ba. Da a da ne ba za ka iya kwana ba tare da ka ganni ba, amma yanzu wata tana ƙoƙarin ƙwace min kai. A fili take magana da kanta tana mamakin yadda Aliyu zai iya maganar wata mace a gabanta, abin da bata saba ji ba. Wataƙila ya gaji da ni ne, ko kuma yana ganin bai dace ya ɓata lokacinsa a kaina ba. Tana rufe baki ƙanwata Munira ta shigo ɗakin ɗauke da furut. Ganin Rahama na kuka ya sa ta yi saurin ƙarasowa kusa da ita. Ke lafiya? Ba lafiya ba Munira. Aliyu ya fara gajiya da ni. Ban gane ba. A nan take labarta mata abin da ya faru cikin kuka. Dama maza ai haka suke. Idan kika ce za ki sa kanki a damuwa saboda shi, to wahala ce kawai a gabanki. Zan iya jure komai, amma ba zan jure Aliyu ya haɗa sona da wata ba. Munira, ba zan iya ɗauka ba. Munira ta sauke ajiyar zuciya tana kallon ‘yar uwarta. To ko ya kamata ki ja masa kunne tun yanzu. Ki nuna masa ba kya son ta kuma ba kya so yake kula ta. Idan kuma hakan bai yi ba, sai mu je gidan su yarinya ita mu ja mata kunne. Kawar da fuska Rahama tai tana sauke numfashi. Ban taɓa sanin haka zafin kishi yake ba sai yau. Ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Kar ki saka kanki damuwa Rahama. Kin san dai mijinki yana son ki. Na sani, amma ya so ma canza min. Wataƙila ya gaji da ni ne. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Munira tana lallashinta Tahir ya shigo ɗakin. Anti Rahama, ya Aliyu yana kiranki a waje. Ka ce ya shigo. Ta faɗa tana share hawayenta. Munira kuma ta tashi ta fice daga ɗakin. Fruit ɗin ta ɗauka ta fara ci tana kallon ƙofa, sai ga Aliyu ya shigo. Ita da shi suka shiga kallon kallo har ya zauna a kusa da ita ya sumbaci goshinta. Ya jikin? Ka damu da lafiyata ne? Ai ba saboda ni ka zo garin nan ba, saboda wata ne Aliyu. Wata ma kuma ‘yar talakawa marasa daraja. Ban zo nan don mi wannan magana da ke ba. Ya faɗa yana kai hannu ya kama hannunta. Dole ne na magana, kuma dole na damu. Wata fa kake kulawa Aliyu. Taimakonta kawai nake yi. Taimako. Taimako ya sa ka manta da matarka kana kula wata? Wani irin ɗauke numfashi ta na ‘yan daƙiƙu sannan ta dawo tana haɗiye yawu. Janta ya jikinsa zai rungume ta sai ta matsar da jikinta. Momi tana neman ka, za ku yi magana. Rahama, kina son ki sa a zuciyarki damuwa. Baki taɓa nuna min rashin yadda ba sai yau. Kai ma baka taɓa canza min ba sai wannan karan, saboda kaga wacce tafi ni kyau. Ita ɗin kyau ne kawai, amma bata fi ni ilimi da arziki ba. To wai me ya kawo wannan maganan ne? Yanzu shikenan mun jefa rayuwar yarinya a cikin matsala kuma mu kasa taimakonta? Za ka iya zuwa gurin momi ku yi magana, ni na gaji, ina so na kwanta ni kaɗai. Miƙewa ya tsaye yana kallonta kamin ya juya ya fice daga ɗakin. Ita kuma ta kwanta akan gadon ta rungume filo tana kuka. Da ya sauko ƙasa sai ya zauna a kujerar da ke fuskanta ta mahaifiyar Rahama. Dama ya wuce ta ɗazu lokacin da zai shiga ɗakin da Rahama take har suka gaisa. Rahama ta ce kina son magana da ni. Eh, haka ne. Ta faɗa min wata ta zo tana so ta sai da ƙodarta amma ka hana. Ko zan iya sanin dalili? Yarinyar da aka cire mahaifiyarta ƙoda ce. Ta dawo za ta sayar da tata don ta nema mahaifiyarta magani. Kuma na kai mahaifiyarta ta asibiti, don haka yanzu babu wannan maganar ta ƙoda. Ka dai hana ta kawai, saboda kai zaka iya auren wata idan 'yanmu ta mutu. Bai dace kina irin wannan maganar da ni ba. Na san halin da Rahama take ciki tun kamun na aure ta, kuma a hakan na amince na aure ta. Da ba na son ta ba zan zauna da ita ba. Na faɗa kuma zan ƙara maimaitawa. Babu zancen cire ƙodar yarinya na a sakawa Rahama. Eh mana, tunda ka fi son ta da Rahama ba? Naga ita ta kawo kanta ta ce za ta siyar. Ba zan bari ta siyar ba. Rayuwarta da rayuwar Rahama duka rayuwa ce. Na bar ki lafiya. Ya miƙe tsaye ya fice cikin ɓacin rai. Ita kuma ta bi shi da kallon mamaki tana jinjina kai. Daga gidan su Rahama gidansa ya dawo, sai ya tsaya a cikin mota ya kwantar da kujerar baya ya kwanta, hannayensa rungume a ƙirjinsa. Gaba ɗaya wunin yau bai masa daɗi ba, tunda yake a rayuwarsa bai taɓa samun kansa a cikin matsala irin wannan ba. Rahama a gefe, ga Ata, yanzu kuma Muhsin. Sai yanzu yake nadama sanar da Momi abin da ya faru tsakaninsa da Muhsin. Da bata tilasta masa ya kira shi ba da ransa bai ɓaci har haka ba. Ya daɗe zaune a cikin motarsa ne ya buɗe mota ya fito ya shiga cikin gidan. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya kwanta. Bai tashi ba sai kusan sallar magariba. Tufafin jikinsa ya cire ya shiga ban ɗaki ya wanka tare da alaula sannan ya fito. Ya sake shirya cikin wasu tufafin ya feshe jikinsa da turare mai tsada. Sannan ya fito ya shiga motarsa ya ɗauki hanyar Gobirawa. A masallacin unguwa ya tsaya ya sallah kusa da wani mai nama. Bayan ya gama ya shiga wani babban shago ya zaɓi waya mai tsada ya biya da ATM ɗinsa. Sannan ya fito ya shiga motarsa. A cikin mota ya fito da waya ya kunna sannan ya fara tuƙi da hannu ɗaya. Yana isa family house ɗinsu ya fakin kusa da inda ya fasa wayar.
Ya sauke gilas yana kallon yadda wayar ta watse. Da duhun magariba, amma ko ina haske ne kamar rana. Ya daɗe yana kallon gurin. Memory ɗinsa da SIM ɗinsa yake so ya ciro daga wayar ya saka a wannan sabuwar da ya siya. Amma kuma baya so ya taɓa wayar, don gaba ɗaya ta fita daga ransa. Fita ya daga mota ya nufi falon ya shiga. Siyama kawai ya samu a ciki tana kallon rawar babban yaro a plasma, tana koyon yadda suke yin rawa. Sai dai ganin Aliyu ya sa ta yi saurin zauna tare da canja channel ɗin da take kallo zuwa wata daban. Sani da zuwa ya Aliyu. Sai da ya ƙare falon kallo sannan ya ce, ina Ata da Husna? Ata tana asibiti. Husna kuma sun fita ita da Anta Amina, Momi ta aike su. Wa ya kai Ata asibiti? Kuka tai, shine Momi ta ce Husna ta kai ta. Je ki waje ki ɗauko min SIM ɗina da memory. Shine abin da ya faɗa kawai sannan ya nufi ɗakin mahaifiyarsa. Zaune ya samu Momi a gaban madubi tana cire gwalagwalan hannunta. Shi kuma ya zauna a gefen gado yana cire wayar tashi murfi. Bata ce masa komai ba har Siyama ta shigo ta kawo masa SIM ɗin da memory ɗin ya karɓa. Sannan ya saka a wayar tasa ya kunna. Ga abincin dare can, ka je ka kai wa Ata asibiti. Momi ta faɗa bayan Siyama ta fice daga ɗakin. Momi, ba za a ba wa Siyama ko Amina ta kai ba? Kai na ga damar ka kai. Ka ce kana son ka taimaka wa yarinya amma kana ta ƙoƙarin ɓata kanka a gurinta. Wata rayuwa kake ɗaukawa kanka wacce za ta ƙara sa yarinya nan ta tsane ka, ta kuma yarda cewa da haɗin bakinka aka cutar da ita. Fasa waya a gabanta, daka mata tsawa ko zare mata ido ba zai ƙara maka komai a gurinta ba sai tsana. Ni ba saboda ita na fasa waya ba. Ya ba ta amsa yayin da yake kunna wayar. Saboda Muhsin ko? Kana jin cewa ka ragu saboda ka kira Muhsin ka bata sun yi waya. Shi bata waya su magana har wani laifi ne ko abin jin zafi? Momi, Muhsin fa ƙanina ne, bai kamata yi min haka ba. Shikenan dan yana ƙaninka ba zai iya cewa ka kai waya yi magana da wani ba? Wannan wani irin jin kai ne haka? Shiru ya bai ce mata komai ba domin yana tunanin duk abin da zai faɗa Momi ba fahimtarsa za ta yi ba. Mama Fulani ce kawai take fahimtarsa har ma ta goya masa baya, kuma bata taɓa masa magana akan irin wannan ba. Za ka je ne ko na tashi na je da kaina? Ya ɗago daga kallon wayar da yake ya kalli Momi wacce ta ɗaure fuska. Zan je Momi, amma kamar kina fushi da ni. Kuma kin san ina damuwa idan ke da mama kuna fushi da ni. Eh, ina fushi, saboda bana jin daɗin yadda zamantakewar ku take da Muhsin. Ita ma kanta na san ba daɗin take ji ba. Tana dai ƙyale ku ne kawai saboda babu yadda za ta yi. Momi, matsala ai ba daga ni ba ne, daga Muhsin ne. Ya cika son shiga rayuwata. Ka gani ba? Wannan halin naka shi yake ba shi haushi, shi yake ba wa kowa ma haushi. Kai baka taɓa yarda cewa ka yi laifi, baka taɓa yarda a ce kai ne mai laifi. Sai jin kai da son wulaƙanta kowa. Babu abin da ka rage daga halin Fulani. Kuma wallahi wannan ɗabi'un ba su dace da kai ba. Momi, kawai dai kina son ganin laifina ne ki ba wa Muhsin gaskiya. Bayan shi ne yake abin da bai dace ba. Na sani wani lokacin yana yin abin da bai dace ba, amma ka fi zurfafawa sama da shi. Sannan dole ne na ba Muhsin gaskiya na kare shi kamar yadda mahaifiyarsa take maka. Ba zan taɓa yadda ka ce za ka ci wa ɗanta mutunci ko ka wulaƙanta shi ba. Ku riƙa abu kamar ba 'yan uwan juna ba? Kana ikirarin kai ne babba amma ba ka iya kawar da kanka daga ganin 'yan ƙananan abubuwa? Kansa ya mayar gurin wayarsa yana ta taɓawa ba kuma don yana buƙatar taɓa wayar ba, sai dan bai san abin da zai ce da Momi ba. Har ta yi faɗanta ta gama ta fice bai sake cewa komai ba, banda ajiyar zuciya da ya sauke ya fita daga ɗakin. Ya nufi dining inda Momi take ta haɗa kulolin abincin da kwando, ta saka plate da spoon a ciki sannan ta miƙa masa. Saura idan ka je ka daka mata tsawa idan bata karɓa ba. Murmushi ya karɓa ya nufi ƙofa, Siyama kuma ta ɗauki ragowar kulolin ta saka masa a mota. Har ta juya za ta koma ya kira ta. Ki shigo mu je sai ki riƙe sauran kayan. To, ta faɗa sannan ta buɗe gidan gaba ta zauna, shi kuma yawa motar ki suka kama hanyar asibiti. A inda ake faka motoci ya faka motarsa sannan ya buɗe motar ya fito. Ya buɗe gidan baya ya ɗauki kwando da plate ɗin da ƙaramar kula. Siyama kuma ta riƙo manyan kulolin guda biyu ta ɗora ɗaya a saman ɗaya. Securitin yana ganin zubin su ya san cewa ba irin mutanen da zai tare ƙofa ba ne. Da kansa ma ya buɗe musu ward ɗin. Su kuma suka nufi Anas room. Aliyu ne a gaba don dama ya san inda ɗakin yake, Siyama kuma na biye da shi a baya har suka isa cikin ɗakin. Tura ƙofar kawai ya shiga ba tare da sallama ba, sai dai yana ƙoƙarin sakin fuskarsa duk da ba murmushi yake son yi ba. Zaune ya samu Ata a saman gadon da mahaifiyarta ke kwance tana bacci. Dr. Bukar kuma yana zaune a saman kujerar da ke fuskanta Ata, yana nuna mata wani abu a laptop ɗinsa. Babu hijab a jikinta sai ɗan kwali. Gashin kanta a waje tana riƙe da shi tana wasa tana kallon bidiyon a laptop ɗin. Haka kawai sai Aliyu ya ji babu daɗi da ya same su a haka. Baya son ganin Ata da wani namiji a yanzu, dan ganin yake kyawunta zai iya jan hankalin namiji ya cutar da ita. Duk yanda ya yi ƙoƙarin sakin fuskarsa sai zuciyarsa ta yi masa ba daɗi.
Kusa da Dr. Bukar Siyama ta aje kulolin hannunta, sannan ta karɓi na Aliyu ta aje a ƙasa. Da gangan Aliyu ya kasa cewa Dr. Bukar komai, sai ƙoƙarin danne ɓacin ransa yake. Aliyu, ka shigo? Dr. Bukar ya tambaya yana rufe laptop ɗin da murmushi a fuskarsa. Eh. Miƙewa tsaye yana faɗin, ka yi wa Musin waya? Na yi. Yadda Bukar ya ji Aliyu na amsa masa magana a dake kuma babu sakewa, ya san ransa a ɓace yake. Sai dai bai yi zaton ganinsa da Ata ne ya ɓata masa ran ba. A zatonsa wani abun ne daban yake damunsa. To ni zan wuce, ‘'yar Fulani, sai Jango ko? To sai da safe. Ata ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. Shi kuma ya juya ya fice yana murmushi. Duka duka yaushe Ata ta zo asibitin da har za ta sake da Dr. Bukar? Shi ne abin da ya tsaya wa Aliyu a rai. Ina hijabinki? Ya tambaya kamar da faɗa har Siyama ta jiyo ta kalle shi. Gashi, ta faɗa tana ɗauko hijabin daga gefen Nana ta mai da shi saman jikinta. Har ya buɗe baki kamar zai sake cewa wani abu, sai kuma ya yi shiru ya mai da dubansa gurin Nana. Ya mai jikin? Siyama ta tambaya. Alhamdulillah, da sauƙi. Ta faɗa tana kallon Aliyu da fuskarsa ke ɗaure. Juyawa ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake cewa komai ba. Siyama kuma ta yi saurin binsa tana ma'ata Allah ya kyauta. Rai a ɓace ya shiga motar yana mamakin yadda maza suke sakewa da mace. Daga sun ga tana da kyau sai su kama rawar jiki. Ya ja tsakin da ya sa Siyama kallonsa kaɗan ta yi saurin kawar da kai. Tana tunanin abin da ta yi ba daidai ba da har ya sa shi yin tsaki. Bai shiga gidan ba, sai ya tsaya a bakin gate ba tare da ya danna hon ba. Siyama na ganin hakan ta san cewa baya son shiga ciki ne. Sai ta buɗe mota ta fito, shi kuma ya ribas ya juya. Yana tuƙi wayarsa ta yi ringing, kallonta kawai ya ɗauke kai. Rabon da ya ji ringing ɗin wayarsa har ya manta, don shi wayarsa a silent yake barin ta ko vibration. A bakin gate ɗin gidan su Rahama ya faka motarsa, sannan ya kai hannu ya ɗauki wayarsa. Yana duba yadda Nasir da wata baƙuwar namba suka jera masa miss calls har huɗu. Ya saka waya a vibration sannan ya shiga tai sai aikawa da Rahama saƙo. Rahama. Kin gani ko Rahama, wallahi ki daina damun kanki da lamarin namiji. Namijin ma wanda zai iya mantawa da ke a take, domin yana jin zai iya zuwa ya ɗauko wata macen ke kuma ya barki a nan. Cewar Munira tana wani yatsi na fuska. Ikiram kuma ta girgiza mata kai. Wallahi kar ki ɗauki zigan Munira, Rahama. Aliyu yana son ki, kuma yana ƙaunar ki. Dan ba kowane namiji ne zai iya yarda ya auri mace mai ciwo irin ki ba, har ma ya nema miki lafiya. Yanzu shekara 8 kuna neman ta tara kenan, amma bai taɓa nuna gazawarsa a kai ba, sai ma nuna miki ƙauna da yake yi. Wallahi da wata ce ke kamata ma yake ce masa ya auro wata ku zauna tare, dan shine babban tukuicin da mace za ta iya yi wa mijinta. Munira ta tafa hannu tana dariya. Lallai ma Ikiram baki da hankali. Ke ba kya ganin yadda ya fara gajiya da ita ne? Wallahi da yana ƙaunata babu abin da zai sa ya ce ba za a cire ƙodan mai son siyarwa a dasa mata ba. Kuma duk inda ƙoda take sai ya nemo ya saka mata. To wacce ta ƙone waye ya sa aka saka mata ita? Ba shi ba ne? Wai ya kike haka ne Munira? Zawarcin nan fa ba daɗi ne da shi ba. Kin kuma sani tun da gashi nan kina yi. Akan me zaki riƙa ziga ta ta kashe aurenta ta ban mai son ta tsakani da Allah, ta dawo tana nadama daga baya? Wallahi babu nadamar da za ta yi. Ko sakin ta yi alheri ne, dan za ta iya auren wani ta haihu, shi kuma ta bar shi da baya haihuwa yana ta raban ido. Ke ce dai biki san duniya ba, tunda biki taɓa yin aure ba shi yasa kike wannan magana. An yi karatu amma kamar wacce ba ta yi ba. Ni wallahi na riga na san yanci na, babu namijin da ya isa ya juya ni yadda yake so. Munira ce take wannan magana tana hararar Ikiram. Duk abin da suke Rahama dai bata ce komai ba, sai dai ta kasa daina hawayen da take saboda kishin da yake damunta. A tsakanin kwanakin nan ji nake kamar na rabu da Aliyu, ko don na samu haihuwa kuma na matsar da jikina daga nasa. Don ba zan iya yadda ya haɗa jiki da wata 'yar talakawa kuma ya haɗa da ni ba. Amma sai na ji kamar ba zan iya ba, saboda ina son Aliyu sosai. Ya saba min da wasu ɗabi'unsa da ko bacci bana jin daɗin yinsa idan baya kusa da ni. Tana rufe bakinta saƙo ya shigo wayarta da namba Aliyu. Sweet Bay, kamar yadda ta yi saving number sa. Sai ɗan wani emoji na heart a ƙarshe. Sai da ta share hawayenta sannan ta buɗe saƙon ta soma karantawa. Fito gani a wajen gate mu tafi gida. Na fi son zama a nan. Ta mayar masa da amsa a take. Ya sake aiko mata da wani saƙon. Na sani, a Sokoto za mu zauna, amma a gidanmu. Ka banna a nan kawai. Ba kya son kulawa ta ne Rahama? Ba kya son zama kusa da ni ne? Ina so Aliyu, ina so. Ta mayar masa da amsa tana hawaye. Sai ya sake turo mata da wani saƙon. To fito mu je gidanmu, ina jiranki. Wai yana bakin gate. Ta faɗa tana kallon ƙannan nata. Munira ta karab ta ce me ya zo yi? Wai na fito mu koma gida. Tashi ki je, ki faɗa wa daɗi kawai da momi sai ki bi shi ku koma can. Idan ma kina son zama a nan ne da safe sai ya riƙa kawo ki. Ta je fa kika ce. Tab. Ikiram ta kalli Munira tana faɗin kar ki ziga ta akan abin da kika san gaskiyarsa.
Namijin da baya fushi idan ya bai iya yi ba. Duk yadda yake santa, idan tana masa irin haka tana nisanta santa a zuciyarsa ne. Saukar da kafafunta Rahama ta daga saman gadon, tunawa da Aliyu baya son jira. Duk kuwa da ta san ita Aliyu yana ɗaga mata ƙafa. Sai dai idan ya fushi ita ce za ta shiga damuwa. Bari na faɗa Daɗi da Momi sai na tafi. Wai da gaske tafiya zaki? Allah mai iko. Ni kan kada Allah ya ɗora min san namiji haka. Kallanta kawai Rahama ta ce, ba za ki gane ba. Ikiram, haɗa min magani na a jaka. Ta ɗauki mayafinta ta ɗora a kafaɗa sannan ta fita daga ɗakin. Ato, dama ta ya za a yi ta gane? Ta kashe nata auren tana ƙoƙarin lalle sai ta kashe miki naki. To dai daɗin abin kin san halin mijinki. Abokan hira, ni fa zuwa Muhsin nake jira da kuma yadda aikin Maman Ata zai gudana. Shin bayan Maman Ata ta samu lafiya, meye kuma zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta har kullum abokiyar hira.